Daga ranar 5 ga watan Nuwamba za a ji kun ɗauke numfashi ko wani abu haka. Shin me wannan magana take nufi?
Hakika na yi sanarwa bisa yanar gizo, Social media, da cewa zan yi wani yaji na katse lumfashi lokaci zuwa lokaci da ake ce ma grève de couper la respiration de temps en temps.
Social media.
La respiration entrecoupée. Kenan za ni dinga katse lumfashi lokaci zuwa lokaci, kuma wannan yajin zan fara shi ne 5 ga watan Nuwamba shekara ta 2023, wadda in tambaya ga waɗanga hukumomi da ke riƙe da shugaba Bazoum Muhammad da mata ta yi Tambara Hadiza Mabruk da ɗanai Salim Bazoum Muhammad da a sake su.
Amma to menene kuma dalilin ka na bijiro da ita wannan buƙatar?
Dalili wanda ya sa na yi wannan, nake so in yi wannan yajin aiki.
Na'am.
Saboda yau sanin kowa ne, kun san an hana duk wani parti politique ya yi aiki. To kenan ina yin shi ne a matsayina na ɗan ƙasa, kuma abu ne wanda muke gani ya kamata a yi shi, kuma bai cancanta ba shi shugaba Bazoum a mishi irin wagga riƙewa, saboda mu muna gani kamar riƙewa ce wadda ta saba ma doka.
Wato President Akilkasa, za a ga lokacin ko kuma wannan magana ko buƙatar na zuwa ne daidai lokacin da shi Bazoum ɗin ake zargin shi da abubuwa waɗanda watakila su ne ma suka sa su jami'an tsaron suka ci gaba da riƙe shi, daga ciki har da yunƙuri na tserewa daga inda ake riƙe da shi, da kuma ma zargin da su wato sojin juyin mulki suka mai a karon farko na cewa suna zargin shi da laifi na cin amanar ƙasa. Shin ya za a yi kuma a daidai wannan lokacin wanda ake tuhuma ko kuma zargi da irin waɗanga abubuwa, sai gashi katsam kwatsam wato ka hito kana cewa eh a sake shi, kuma in ba haka ma za ka yi yaji na yin numfashi? Kana ganin ma tukuna haƙaka za ta iya cimma ruwa?
To lalle ni ga nawa gani haƙata za ta cimma ruwa, saboda abin da ya sa ni ce ma haƙata za ta cimma ruwa, akwai ƙungiyoyi na kare haƙƙin bil'adama waɗanda sun ka kire ni tun da sahen sahiyan nan, sun ka roƙe ni, sun ka tambaye ni na farko me yasa zan yi wannan zanga-zanga, kuma na biyu sun ka tambaye ni, sun ka roƙo ni da Allah in ɗan dakata ka in yi wannan abu, saboda wannan abu yana da haɗari sosai. Su a matsayinsu na 'yan kare haƙƙin ɗan adam ba su so na yi wannan zanga-zanga. Ni kuma na ce musu eh, na yarda in dai su kama a saki wannan bawan Allah da ake riƙe da fadar shugaban ƙasa, saboda shi wannan zantuttuka da ka yi, shi an ka ce in ka ji ko ga shari'a, in ka saurari mutum guda baka saurari wani ba, bai kamata ba ka katse shari'a. Kenan kai da ka yi wannan magana, ya kamata ka ji watakila ta bakin sojojin, ya kamata ka ji ta bakin Bazoum. Ai in mutum ya ci amanar ƙasa ko ya yi wani abu wanda ba daidai ba, shi da kanshi General Tchiani ai ya faɗi, ya ce shi ba juji ba ne ba. Kenan jujoji ya kamata a sama abun ga hannu, amma ba a riƙe mutum fada shugaban ƙasa kuma a taso a yi mana zancen shari'a ko a yi mana zancen doka. Ai dan bin doka ne mun ka taso ni na ce zan yi wannan yajin katse numfashi lokaci zuwa lokaci.
Yanzu a matsayin ku na masu goyon shi hambararren shugaban ƙasar Bazoum, wani irin goyon baya za ku ba ma shari'a don ganin cewa kusan an gudanar da komai yadda ya kamata?
To Allah na tuba, goyon baya wanda za mu kama shari'a ai shi ne wanga zanga-zangar da na ce zan yi. Ai goyon baya ne ga shari'a, ai ban ce zan ɗauki bindiga ba in yaƙi General Tchiani ko.